Initiative suke ɗaukar nauyin kawo wa mai saurare a jihohin Zamfara, Benue da kuma Kaduna. A lambar da za a same mu 07047000021, wato 07047000021 ko 07087106828, wato 07087106828. Wa alaikum salam, wa alaikum salam, da wa muke?
Malam Bala ne, barka da aiki, an tashi lafiya.
Sai alheri, wa ke magana?
Kana magana da Baban Muhammad daga Bebeji Plaza.
Na'am, Baban Muhammad Bebeji Plaza, ka ji maudu'in mu?
Ina yana jin maudu'in na manyan baki, barka zuwa da suka zo lafiya, Allah ba da shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Ai wannan maudu'i gaskiya yana da muhimmanci sosai, sai yanzu ga da suka yi, Allah ta faɗa su.
Amin.
Ai wannan yana da kyau gaskiya.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda za mu zama da mutane kala kala da yadda su da kabilu da wanda ba kabilu sun kowa su. Ya samu cewa mu ma nan karanta mu na unguwar mu muna da wanda ba addinin mu guda.
Na'am.
Amma duk lokacin da sallah ta kama da shi za ka ga ya zo, shi ma ya zo shiga da an yi rarraba da shi, ya zo ya ba da nashi kaso, an yi rarraba da shi.
O, shi yana ma bayar da nashi kaso ne haka.
Ya kawo haka nan da shi.
Na'am.
Da ba mu zaman lafiya da shi ba ma da yi sha'awar ya ce zai shiga da gaba ba, duk wani abu da za mu yi muna yi da shi, duk wani abu da yi na anguwa gaskiya da wani yana shiga na yi da shi.
Na'am.
Wanda idan muka duba tarihi ma, ga Allah ta sallah akwai abubuwa da dama wanda aka ba mu kissa. Wani balarabe, wani wannan wani tafi da ya zo cikin masallaci ya yi fitsari, sai sahabbai suka zo suka kama shi da suka yi shi. Mun ga sai ya ce ba haka za ku ba, ku ƙyale shi. Saboda kyawun ɗabi'u da aka gwada mishi, aka kwance shi, aka ba shi abinci ya ci, ya zuba mishi ko ruwa. To an ce sanadiyar haka ne ya sa shi ma musulunta.
Na'am.
To kaga ya kamata mu zauna da wanda muke da shi lafiya, da wanda musulmi da wanda ba musulmi ba. Zaman lafiya da yake da ake shi ne sa an su yi sha'awar mu kuma mu yi sha'awar mu.
Na'am.
Kaga ya kamata mu zauna da kowa lafiya.
Na'am.
Da fatan Ubangiji Allah sa kawo mu zaman lafiya cikin ƙasar mu baki ɗaya da jihar mu da anguwar mu da ko ina baki ɗaya.
Na'am.
Amin.
Allah sa ku tashi lafiya.
Amin. To muna godiya a Baban Muhammad da wannan taka gudunmuwa a cikin shirin yunƙurin kare al'ummominmu. Assalamu alaikum. Mai saurare, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
Tashi lafiya.
Sai alheri, kai tsaye da wa muke?
Kana magana da Sani daga Awala na wajen Sabon Kwata Gusau.
Na'am, Sani Awala, a naka ɓangare kamar ya kake ganin za a iya dawowa da kyakkyawar zamantakewa, son juna a cikin al'ummarmu tattare da bambance-bambancen da ke tsakaninmu?
Gaskiya ne. Ya kamata ne gaskiya kowa ya ji tsoron Allah kuma ya san zai koma ga Allah.
Na'am.
Bai kamata a matsayinka kana musulmi ba ka ce wancan ba musulmi ba ne, ba za ka zauna da shi lafiya ba, ka ga wannan ba yi ba ne. Kuma bai kamata a ce wancan kiristan ba ne, ba zai zauna da musulmi lafiya ba, wannan kaga ba yi ba ne. Especially kamar kudancin Najeriya, gaskiya an fi yawan samun wayannan bambance-bambance.
Na'am.
Kai tsaye da abu ya taso sai ka ji suna nuna cewa ai nan ba arewa ba ce ko kuma nan ba wuri kaza ba ne. Su kaga dai duka dai ko ina dai yaƙin Najeriya muke, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Da can da nan ɗin duka Najeriya ce, kuma duka Allah ne ya halicce mu.
Na'am.
To gaskiya majority mu da muke shiga kudancin nan muna ɗan ganin irin waɗannan matsaloli, in abu ya ɗan tashi sai su ɗan nuna mana ai mu ba 'yan ƙasa ba ne. Kuma sai mu yi riban to ai mu dukan mu 'yan Najeriya ne.
Na'am.
Fatan alheri, tashi lafiya.
To muna godiya a Sani Awala da wannan taka gudunmuwa a cikin shirin yunƙurin kare al'ummominmu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
Kai tsaye magana Ma'azu Kabiru ke gudun daga Beji Plaza.
Na'am, Ma'azu Kabiru, ka ji maudu'in mu?
Na ji maudu'i, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi ya ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Zan amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya cewa zafin kai gaskiya ba shi ne addini ba.
Na'am.
Sannan addini bai yarda da tashin hankali ba, haka constitution na ƙasa bai yarda da tashin hankali ba.
Na'am.
Ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Fahimtar juna da nuna tausayi ga juna shi ne Zai kawo illa rabuwar kai. Da Allah malam, da wanda zai amfani da wannan dama in tambayi wa'annan bayan Allah cewa duk da cewa na sani al'umma daban-daban, ɓangaren musulmi ana taɓa wa, ɓangaren kirista ana taɓa wa, za ga wani na ƙoƙarin ya ga yana wa ɗan wani cewa a'a, ai wani kan bai da daraja ne ko bai da mutunci. Shi wani kira za su yi ga al'umma wani kowane ɓangare na ciya bai kamata a yi wannan ba, shi ma ne bai kamata a yi wannan, saboda mu samu daidaito da zaman lafiya, kwanciyar hankali a wannan ƙasa da shi ne gaban mu. Mai magana Ma'azu Kabiru cin wata gidan suna ga Allah ta tashi lafiya.
Na'am, wato ka nemi su kira ne ba tambaya ba, haka maka su kira ga waɗanda suke nuna bambance-bambance a cikin al'umma. Insha Allah za su yi wannan kira ɗin kafin naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Salamu Salamu alaikum.
Wa alaikum Wa alaikum salam, da wa muke?
Alhaji Balarabe Idris, barka da aiki.
Eh, barka ka dai, wa ke magana?
Ina na Bello mai shago gangaren fakan Tauri Zawo Yago.
Na'am, Bello mai shago, ka ji maudu'in mu?
Na ji maudu'i, kuma maudu'i ya ƙwarai, Allah saka masu da alheri, mayan baki sun yi kira ƙwarai da gaske.
Na'am.
To ni tambaya ta gare su guda ce ɗaya zuwa biyu haka.
Na'am.
Su waɗanda ƙungiyoyi nasu, akwai wani tallafi da suka yi tsakanin su wasu na tsakanin ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan uwa musulmi da 'yan uwan zaman su kiristoci?
Kamar wani irin tallafi misali?
Kawa tallafi na ko a kira a zauna hakan ga 'yan akwai wata dangantaka da ba ta da kyau a zauna a sasanta ko a nuna muku ana tare bai dace haka nan ba, ko 'yan an ya shiga wani hali na ƙaƙa, ko da ba musulmi ne ba, ɗan uwa kirista ne, sai musulmi suke to bari a tashi a taimaka mai saboda ana tare a zauna lahiya.
Na'am, to insha Allah za ka ji kana batun kamar misali idan wata matsala ko wata annoba ko hasara misali ta samu ɓangare guda, su tsan ɓangaren addinai suna duba su ba da tasu gudunmuwa, sannan ko kuma su ma ƙungiyoyin suna zama tare akan samun dai fahimtar juna haka tsakani. To mun gode.
Eh, insha Allah haka a tambaya ta Alhaji Balarabe, fatan ku tashi lafiya.
To muna godiya a Bello mai shago a gangaren kwata, za ka ji ƙarin haske insha Allah. Assalamu alaikum. Mai saurare, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke?
Kuna magana da Adamu Lawali gidan ɗan Gaudu.
A Adamu Lawali?
Adamu Lawali.
Ka dan tashi kusa da akwatin rediyon ko?
Ai na ban wacce ne.
To kamar layin ka yana rawa, kace a
Ne ke dan bugawa wayan. Kana ji na yanzu?
E, kace Adamu Lawali gidan ɗan zango?
Eh.
To me gudunmuwarka kai tsaye?
Kai tsaye ni gudunmawa ta. Ala wajen abi shari'a ta Allah da aka bi shari'a ta addinin musulunci, to nan ne za a gano wanda yana da haƙƙi gare ni, wanda yana da haƙƙi gare ni.
Na'am.
Saboda shi ita shari'a ta musulunci, Alƙur'ani ya tsara yadda musulmi ne zama da kirista da ba wanda ba bai da addinin gaba ɗaya.
Na'am.
To shi ne ya yi mu waya yanzu. Amma in ba da aka ɗan samu tsarin nan ba, aka ɗan gwamnati tsarin na Alƙur'ani ka tafi ta jama'a shugabancin da ake da zaman da ake, an ɗan kauce mu duk tsarin na addinin musulunci na sashen Alƙur'ani tsara.
Na'am.
Da an bi haka nan, ni ina da haƙƙi ga kirista wanda ke daidai ya bani ya bani, ni kuma ina da haƙƙi wanda ke daidai in ba kirista na shi ya bani. To duk da waɗannan matsalolin ba a kawo a zo a samu matsalar cewa nan an kawo tashin hankali, nan an yi kashe kashe, nan an yi yaƙe yaƙe nan.
Na'am.
To abun mu a yanzu inda ya kamari saboda ba abin dokar ta Allah, an tsara Alƙur'ani an aje su gehe, tsakanin ma musulmi da musulmi ma fitinan ma nan ake rashin zama lafiya yanzu, kamar irin yanayin da muke ciki yanzu. Fatan mu ne Allah Ubangiji ya sa shugabannin mu su waiwayo su diba su gane da Alƙur'ani ne shine mafi daidai a bi a ba mu haƙƙi haƙƙi ne a zanna lafiya. Allah ta su dawo su juyo su mai kai da hankalinsu na wajen su samu gyarawa. Sannan mu
Na'am, to muna godiya. Mai saurare, kana dai tare da shirin yunkurin kare al'ummominmu daga nan tashar Najeriya Pride FM Gusau, inda muke tattaunawa A kan samar da hankuri da juna da soyayya tsakanin mabambantan ƙabilu da addinai a cikin al'ummominmu, wato fostering ethnic and religious tolerance and harmony in our communities. A naka ɓangare, ya kake ganin za a dawo da kyakkyawar dangantaka wadda da akwai a tsakanin su ɓangaren ƙabilu ko kuma addinai haka da sauransu? Wannan shirin a New Foundation take ɗaukar nauyin kawowa mai saurare. Assalamu Wa alaikum assalam, da wa muke?
Assalamu alaikum. Alaikum salam, Ilyas, barka da ƙoƙari, barka da fama. Sunana Muktar, asibitin Shagari.
Na'am Muktar, ka ji maudu'in mu?
Na ji maudu'in da kuka, kuma na ji abin da dukkanin baki sun kai bayani, Allah ya saka masa alheri.
Amin.
A hakikanin gaskiya sun yi bayanin da ina mai tabbatar maka duk wanda ya tsaya da ya saurari don yanzu ya saurari bayanin da sun kai, ya fahimci abin da suka faɗi, to babu abin da ya rage illa kawai Allah ya kawo mana zaman lafiya mu da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Kuma sun faɗa akan hankurin da ya kamata a yi tsakaninka da kai da wanda ba yaranka ba. Domin da yawa za a ga mutane ma suna zaunawa da wanda ba yaransu ba a zanna lahiya, a yi mu'amala lahiya ba tare da tsangwama ba, kuma a waye lahiya. To da fatan Ubangiji Allah ya saka maka da alheri, kai da ka shirya shirin Allah ya saka maka da kuma wayanda an ga su bakin, Allah ya sa tashi lahiya da magana da kuma
Na'am. To su kuma masu ɗaukar nauyin fa, me za ka ce?
Gaskiya sun kyauta sosai saboda irin wannan abun ina tabbata maka sadaka ce jariya.
Na'am.
Wanda yake wanda ma ya saurari abun duk da nema sun samu lada ga wanda ya saurari abu gari.
Na'am.
Don na tabbatar da yanzu wallahi ina mai shaida maka mutane suna kan saurari abun sosai.
Na'am, to muna godiya Muktar daga asibitin Shagari da wannan taka gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke?
Mai gida, an tashi lafiya da ke da baki, ina muku barka da safiya.
Eh, barka ka dai, wa ke magana?
Hakika kuma waɗanda suka ɗauki nan shirin ana za ina muku fata alheri.
To amin, wa ke magana?
Suna tare da Abdulhadi Abubakar Salala.
Na'am Abdulhadi, a naka ɓangare ya kake ganin za a dawo da kyakkyawan mu'amala a tsakanin al'ummominmu?
To, a koyaushe mai gida, matsayin mutum na ɗan adam ko kuma ka musulmi, to yana da kyau ka san cewa tsakaninka da Bahilatani, Bayarabe, Inyamuri da dai sauran ƙabilu babu wani bambanci tsakanin ku da Allah face sai wanda ke tsoron Allah.
Na'am.
Wannan abu shi ya kamata a koyaushe al'umma mu sanya shi a rayuwarmu. Matsayinka na musulmi, to yana da kyau ka sani cewa wannan ba babu abin da a tsakanin ku da kai da shi a wurin Allah, babu wani bambanci illa tsoron shi.
Na'am.
To, waɗannan ababe da za ka ga suna ta faruwa, rashin bayar da rashin saukar rashin adalci za a cewa akan haka waɗannan ababe da suke faruwa.
Kamar rashin adalci daga wa kenan misali?
Daga ɓangaren shugabanni da kuma ɓangaren mu al'umma.
Na'am.
Za ka ga cewa mai gida, waɗannan ababe da ake yi har koyaushe, hajji gago da hajji, za ka ga cewa ana ɗaukar ƙabilanci ana danganta shi ga wani al'amari ga wata ƙabila ta daban. Wanda kuma haka idan ana hakan ba adalci ba ne, yin hakan yana jawo matsaloli daban-daban. Za ka ga cewa ana afka ma wanda bai ji bai gani ba.
Na'am.
Rashin wannan bincike kuma da aiwatar da adalci. To yana da kyau har koyaushe mu al'umma da ɓangaren su masu shugabanci, to har koyaushe idan abubuwa sun ka faru, to yana da kyau. Domin akwai wata ɗabi'a da za ka gani mai gida, za ka ga cewa idan wai ƙabilar wani tana mulki ko kuma wani ya kasance cewa yana jagorantar wani abu ko wani dai abu wanda ya shahi wanda ya irin na harkoki na yau da kullum, za ka ga cewa idan aka kawo ƙabilar shi, za ka ga cewa yana ƙoƙarin cewa ya kare ta.
Na'am. Ko da ta yi ba daidai ba misali.
To kuma yin hakan yau ko ba akan daidai suke ba. To kaga kuma hakan yana ƙara ta'azzara ababe waɗanda ba mu fatan su a cikin wannan ƙasa tamu. To a koda yaushe a matsayin mu kiran da muke yi, mu dawo mu gyara, mu ji tsoron Allah. Kowa ya san ababen da ake yi marasa kyawu, mu sanya kishin ƙasar mu gaba da kuma jihohinmu da kuma su kansu magabata, mu kyautata masu zato na ɓangaren yi masu addu'a kamar yadda addini ya koya, da kuma yi wa junan mu adalci, mu so junan mu. To hakan zai kawo mana
Ɗan al'amuran da muke gani sun tuɗaƙe mana. Da fata Allah ta'ala ya sa wa'annan kiraye-kiraye da ake yi sai amfani gare mu domin mu gudu tare mu tsira tare, da fata Allah ya sa a tashi lafiya.
Na'am, madalla, muna godiya Abdulhadi. Mai saurare, kana tare da a shirin yunkurin kare al'ummominmu, a inda muke tattauna akan samar da hankuri da juna da soyayya tsakanin mabambantan ƙabilu da addinai a cikin al'ummominmu. Kana iya bin mu kai tsaye a Bihassan TV a online Facebook kenan ko shafin Balarabe Idris. Kuma ga wanda yake son ya iso da sako na katta kwana text message ko da bayan shirin, yana iya a turo shi a 09130868767. A ko da an ƙara shirin, mutum yana iya turo saƙon a katta kwana domin ya ba da tashi gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Ibrahim Idris, barka da fama.
Eh, barka ka dai, da wa muke?
Yawa, Babu Muhammad ne daga Bebe.
Eh, to ba kai magana ba kuma ɗazu? Ai da ka bar wasu.
Shine
Eh, to ka takaita.
Shugabannin mu gaskiya da wasu madafan iko masu abin nan su ma ana so a yi kira gare su, su wannan bakin su yi kira gare su, saboda ga su da dama gaskiya akwai wasu shugabannin wanda suna da sa hannu a cikin tabarbarewar zaman lafiya.
Kana ganin ba zargi ba ne misali, ba zargi ake masu ba?
Misali, kamar misali da zan bayar.
Eh, amma ba sai ka haɗu sunan wani ba.
Na'am.
Ba sai ka haɗu sunan wani ba.
Ba kan wani ba dama zan ba da misali ba.
Eh, ka takaita.
Akan ko ɗan Najeriya ne gabaki ɗaya, wanda duk ya sani ya san haka na faruwa. Saboda su da za ka ga dama wanda yake da dabara ko an bashi wani mukami ofis ko makamancin haka, wani ya ji neman aiki ko makamancin haka, in dai ba kabila shi ba ne ba, sai kaga ko da ya cancanta ba shi aikin nan, amma za a sai da za a yi a kauce ma kada ya samu aikin nan.
Na'am.
Amma in kuma kabilar shi ne, ko da bai cancanta ba, sai a san yadda za a yi kuma a sa ya samu wannan aikin. To kaga wannan bai dace ba gaskiya.
Na'am.
To shi ne ke so su yi kira ga shugabannin da kuma wanda ake ba madafan iko, wanda ya kamata su ma su sani fa aiki aka ba su akan Najeriya. Najeriya tana aiki ne akan kundin tsarin mulki na cewa duk ɗan Najeriya na da cancanta a bashi wannan, ba dole sai ɗan kabila ka ko ɗan kabila wannan ba.
Na'am, to muna godiya.
Muna fatan Allah ya sa mu gyara baki da mu.
To amin. Muna godiya. Kafin mu dan koma wajen masu sauraron mu, bari in ta wurin ita malama Lami Armansi. Akwai Ma'azu Kabiru Ci Guminka wanda ya dan nemi ku dan yi kira daga ire-iren mutanen da suke hura wuta husuma a tsakanin ƙabilu ko addinai, sai a ɗan takaita haka, wanda kira zaki akan masu waɗannan tabi'u.
To, kiran da zan yi ga waɗannan mutane, su bari su koma ga Allah. Kamar yadda ɗazu na ga ana tambaya cewa ko Kiristoci da Musulmai suna taimakon
Suna zama, taimakon juna.
Gaskiya Kiristoci suna taimako ƙwarai da gaskiya. Akwai sanda muka je, idan aka tambayi sarkin Anka.